Mulki ya fi wahala sama da kuɗi, amma wanda bai samu ba shi yake marmarinsa. Kuma Allah a cikin sunnarsa kauniya, saboda hikimarsa, don Allah ya sa mu yi rayuwa ba irin ta dabbobi ba, dole sai an yi mulki, sai Allah ya cusa wa mutane kwaɗayi da son mulki. Inda ba don Allah ya wa mutane haka ba, wallahi ba wanda zai dai mulki wa kowa. Kamar haihuwa ce, inda ba don Allah ya cusa wa mace tsananin kwaɗayin ɗa ba, wallahi in ta fara jin zafin naƙuda ba za ta taɓa yadda ta haihu ba, wannan ɗin ma za ta kashe shi. Amma tsananin kwaɗayin haihuwar sai ta haƙura da zafin da take ji sai ya fito. In ya fito, ta haƙura da wahalar da ake sha mishi, mai amfanin shi? Kullum ita take mishi amfani, har ya kai shekara 2 ba zai mata amfanin komi ba. Ya hana ta bacci, ya hana ta cin abinci, ta ci ya shanye, ya hana ta wane, ya hana ta zama, ya hana ta waye, dan ya mata kuka, mijin ya zage ta, ai ta ya mata kashi, duk ai ta wannan. Amma Allah ya kwallafa mata son sa, bai gama ba kuma tana son ta samu wani ma. To sai Allah ya cusa mata kwaɗayinsa duk da wahala yake bata. To haka mulki ma, wahalar da take ciki tafi yawa. To sai Allah ya cusa wa mutane kwaɗayinsa. Inda babu shi, wallahi ba wanda zai mulki saboda tsafin wahalarsa. Amma mutum baya gane wahalarsa sai yana ciki. Kamar mace ce, wahala haihuwa kawai ita ce lokacin da take naƙuda, amma tana gamawa daɗin ɗan ya mantar da ita waccan naƙudar. Haka shi ma wanda yake kan mulki ya manta da wahalar, sai ya rasa ne daga baya ya zo ya fara kuma so kuma ya sake komawa, amma a cikinsa akwai wahala. To amma Allah da hikimarsa sai Allah ya ƙwalla faran ɗan adam, sai ya zama yana so, saboda in ba haka ba, ba za a yi rayuwa mai tsari ba, kuma ba za a yi mulki ba. Sai Allah ya rinka nuna wa mutum daɗin, sai ya ɓoye masa wahala.